To fa, rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A ƙarshe dai jama'a, Trump fa ya je China. Trump ya je China, sai dai zuwansa China na nema ya bar baya da ƙura da sakamakon zargin da ake yi na cewa shugaban ƙasar China ya wulaƙanta Donald Trump. Ba dalili a nan shi ne shi shugaban ƙasar China bai je ya tari Donald Trump a filin jirgi ba. Wato Donald Trump bai kai ba, bai kai ƙarfin, bai kai girma da darajar da shugaban ƙasar China zai tashi ya je har filin jirgi ya da taro Donald Trump su zo fadar shugaban ƙasa na China a zauna a tattauna abubuwan da za a tattauna ba. Sai dai yaransa ya tura da ministoci da muƙarraban gwamnati su aka tura suka je suka taro Donald Trump a filin jirgi a yayin da ya sauka. ‘Yan uwa, wannan yake ƙara nuna muku cewa tabbas capacity ɗin ƙasar China fa yanzu ya kai. China ƙarfinta ya kai ƙarfi fiye da yacce ba a zato. Wani shugaba a Amurka bai isa ya je ƙasar China da zummar ya kai ziyara har China, har shugaban ƙasa China ya bar fadarsa ya tashi ya je ya taro shi ba. ‘Yan uwa, an tattauna abubuwa da dama a ziyarar nan da shi Donald Trump ya kai ƙasar China. Amma insha Allahu jama'a, a taƙaice za mu kawo muku masu fashin baƙi akan harkar yau da kullum, wato Abis Fulani da John Tech, za ku ji wasu ƙarin bayani daga bakinsu. In Allah yadda ku biyo mu dai a wannan tasha ta Tazkiya TV, za mu kakkawo muku duk abubuwan da yake faruwa da abubuwan da aka tattauna a wannan ziyara da shi Trump ya kai ƙasar China, in Allah ya yarda.
To fa, shugaban ƙasar China ya wulaƙanta Donald Trump a airport yau ɗin nan? Wanda ba sani ba, wannan shi labarin da yake yawo a duk duniya a halin yanzu. Domin ko Donald Trump ya je ƙasar China yau ɗin nan kamar yadda yana sauka daga jirgi, amma shugaban ƙasar China fa ya ƙi je ya taro shi a airport. A yadda aka saba a al'adance, in dai shugaban wata ƙasar zai zo ƙasar ka ziyara, zaka je ka taro shi a airport. Nan Kim Jong Un ne fa je taro shugaban ƙasar China. Nan Kim Jong Un ne kamar gani da shugaban ƙasar China. To yana ma zan fara, wanda ba sani ba, Donald Trump ya ɗibi tawagan masu kuɗin duniya fa ya nufi da su ƙasar China. Shugaban kamfanin Tesla Elon Musk, Nvidia, iPhone Apple kenan, gashi nan BlackRock, Blackstone, shi Donald Trump ɗin a tsakiya, ga su nan dai Citi da duk dai masu kuɗin duniya dai, manya-manyan masu kuɗin duniya. Ba sai an gaya muku ba, wannan su ne masu arzikin duniya. Masana ma sun ce fa idan aka haɗa ƙasashe 169 na duniya gaba ɗaya ba su kai su arziki ba. Kuma wannan meeting ɗin za a yi shi ne tsakanin ƙasar da tafi kowace ƙasa arziki a duniya da kuma biyar ta, wato ƙasar China. To ba tambayar da kowa ke shine, me za a tattauna a wannan taron? Wani abu kuma da baku sani ba, rabon da Donald Trump ya je ƙasar China fa tun a shekarar 2017, wato tun tenuwarsa ta baya kenan. A taƙaice da wannan ziyara an yi ta ne domin a kulle kasuwanci tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar China. Sannan bugu da ƙari an je a ƙara tattauna ne akan yaƙin da ke faruwa tsakanin Iran da kuma ƙasar Amerika, ko in ce ƙasar Israel. Sai kuma a yi sulhu a samu matsala tsakanin ƙasar China da ƙasar Amerika, domin su kansu suna faɗa. Ba ɓoyen abu ba ne ba, duk wanda ya san ƙasar China da ƙasar Amerika fa an ba a ga maciji, ana tawan faɗace faɗace. Donald Trump ya sankama musu tariff na tax a kwanakin da ya gabata. To yanzu da taƙaice an je a zauna ne fa a tattauna a samu matsaya. Ta ɓangaren rashin gaishe da Donald Trump kuwa fa, mutane da yawa suna cewa fa al'adar ƙasar China shugaban ƙasa baya taɓa zuwa ya taro ka duk girman ka a airport. Duk da ƙasashe da yawa da shugaban ƙasar China ya je fa an je an taro shi, amma fa al'adar ƙasar China fa shi ba sa maka biyan bashi, ba su taro ka ba, sai dai tura yara ko kuma 'yan aikin su je su taro ka. To ba abin tambaya a nan shine, kuna ganin da cewa ƙasar China ta yi wa ƙasar America tarba hannu biyu, ma'ana za a cimma burin wannan zaman da aka je a yi? Ku gaya mu ra'ayinku a comment section. Allah samu dace.
Shugaba Donald Trump ya sauka babban birnin Beijing na ƙasar Sin, wato China, tare da rakiyar wato CEO ko kuma a ce shugabannin kamfanoni ƙwaya 12 na ƙasar Amurka, waɗanda suka hada da wato kamfanoni irin su Google, irin su Apple, irin su Tesla da dai sauransu. Sannan kuma babban makasudin wannan ziyara ita ce batun bunƙasa kasuwanci da ciniki da cinikayya da kuma diplomasiya tsakanin ƙasar Sin, wato China, da kuma ƙasar Amurka. To jama'a, assalamu alaikum. Ga kaɗan daga cikin abin da muka iya hakaito muku tattare tahiyar wato mahaukacin kare shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zuwa babban birnin Beijing na ƙasar Sin domin tattauna da shugaba Xi akan wasu abubuwa, wanda ziyarar za ta kwashe kusan kwanaki 2 kenan ana yin ta ko zuwa 3. Wato a shugaba Donald Trump ya sauka babban birnin Beijing, inda yau aka sauka ake fara a wato tattaunawa.
A gaggaisa dai da shugaba Xi da shi shugaba Donald Trump, wanda gobe za a shiga gundari na wannan tattaunawa da ake yi, wato gobe 14 ga wata za a shiga gundarin tattaunawa da shi shugaba Donald Trump da shugaba Xi Jinping, wanda su kuma sauran shugabannin kamfanoni da za su jira su ji tattaunawa shi shugaba Donald Trump ta ya za ta kaya, wani nasara za a samu tsakanin wato zaman da za a yi shugaba da shugaba Donald Trump da shugaba Xi Jinping na ƙasar Sin akan batun farfado da kasuwanci da zuba hannun jari da buɗe wato iyakoki na kasuwanci tsakanin ƙasar Sin, wato China, da kuma ƙasar Amurka. Wanda idan dai har tattaunawa ta haifar da ɗa mai ido, to ranar 15 ga wata, wato banda gobe kenan, su kuma wato CEO ko kuma ashe shugabannin rukunin kamfanonin su 12 ɗin a ƙasar Amurka za su gana da 'yan kasuwa da hukumomi wanda suke da alaƙa da kasuwanci na ƙasa da ƙasa da tsakanin su na China da ƙasar Amurka domin a fara batun rattafa yarjejeniyoyi tare da zuba hannun jari a wannan lamurra. Sai dai a shi shugaba Donald Trump ya je ne da wasu makasudai ko kuma a ce wasu muradai wa'inda yake so a cimma a halin yanzu. To kasancewa da babban kifi da babban kifi ne za a tattauna, shi ma shugaba Xi Jinping na ƙasar China ya tattara muradan shi da yake so su tattauna da shi shugaba Donald Trump a wannan ziyara a halin yanzu. Shugaba Donald Trump yana so a tattauna tsakanin rikicin da yake faruwa tsakanin shi da ƙasar wato Iran, wanda yake so a daina sayan man nan na ƙasar Iran, kamar yadda ita wato ƙasar China ita ce ƙasa mafi wata kowace ƙasa sayan man albarkatun mai na ƙasar Iran a halin yanzu, wacce ita ke sayan sama da kaso 80 na albarkatun man fetur ɗin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran wanda ake kaiwa wato Asiya ga baki ɗaya. To yana so a rage wannan hada-hada da take tsakaninsu, sannan kuma yana buƙatar a tabbatar da cewa irin wannan support na wato hada-hada na harƙalla da kayayyakin yaƙi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar wato China su ragu. To sai dai shi ma an ce in ka san wata baka san wata ba. Shugaba Xi Jinping ya tattara bayanan da yake cewa yana so wato ƙasar Amurka ta daina sayan ma da ƙasar Taiwan da makaman da take sayan musu da yawa. Wato babbar ƙawar ƙasar Amurka a yankin wato Asiya ita ce wato ƙasar Taiwan, ko a ce tsibirin Taiwan. Duk da har yanzu ita ƙasar China tana kallon Taiwan a matsayin wani tsibiri ne, ba wai ƙasa mai cin gashin kanshi ba. Duk da cewa har yanzu wato ƙasar China tana kallon Taiwan a matsayin wani tsibiri ne wato a yankin Asiya, sannan kuma wanda yake cikin ƙasar ta wanda take ganin cewa kowane lokaci za ta ƙara mamaye shi. To amma sai dai ita ƙasar Amurka tana kallon Taiwan din a matsayin ƙasa, wanda a halin yanzu akwai yarjejeniya ta kasuwanci tsakanin Taiwan da kuma ƙasar wato Amerika, sannan kuma akwai taimakekeniya ta soji tsakanin Taiwan da Amerika, wanda kusan a ce Amerika ce ta hana wato ƙasar China ta sake hambuɗa Taiwan din a halin yanzu. Duk da cewa Taiwan tana da ƙarfin technology, wanda ita ce ƙasa da tafi kowace ƙasa samar da chips, wato abubuwan ƙera fasaha ta duniya, wato component na ƙera fasaha ta duniya, a halin yanzu Taiwan sun fi kowa samar da wannan wato component wanda ake cewa chips, wato na'urori waɗanda ake ƙera abubuwan da suka shafi fasaha ta wannan zamani. Saboda ku ci gaba da bibiyan mu domin sanin abubuwa da nasarorin da aka samu a wannan tattaunawa tsakanin wato ƙasar China da kuma ƙasar America. Sannan kuma za mu bincika muku cewa shin wannan tattaunawa za ta iya haifar da wata naƙasu ne tsakanin alaƙar ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar China, kasancewa shi shugaba Donald Trump ya je ne domin ya ƙara samun wani danƙon zumunci tsakanin shi wato da ƙasar China ɗin da shugaba Xi Jinping. Allah ya samu dace. Suna na John Tech mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Sai kun ji daga gare mu. Nagode.
To ‘yan uwa, kun ji fashin baƙin da muka kawo muku na Abis Fulani da John Tech akan zuwan shi Trump ƙasar China. An ji abubuwan da kaɗan daga cikin abubuwan da yake faruwa a yayin da ya je ƙasar China. Abin da ni ya fi ɗaukar hankalina, a ce da kamar Trump a duniya ya tashi ya da yake shugaban ƙasa wacce ita ce ake ganin ita ce super power a duniya gaba ɗaya kaf, ya tashi ya je China don ganawa, don sada zumunci tare da ganawa da tattauna al'amura tsakaninsa da shugaban China. Amma shugaban China ya kasa tasowa daga fadarsa ya zo filin jirgi don ya taro shi a tafi kamar yacce sauran ƙasashe suke masa, ya yi kaɗan. Sai dai shi shugaban ƙasar China ya tura maƙarrabansa Ya tura muƙarrabansa, yaransa, su je su taro su, su kawo shi gabansa, su kawo shi Trump ɗin gabansa a fadarsa, sannan a gaisa, sannan a tattauna al'amuran da za a tattauna. Amma ban sani ba, ku jama'a, me kuke gani ya fi ɗaukar hankalinku akan wannan? Kuma kamar yacce Abis Fulani ya faɗa, ana tunanin cewa wannan kamar al'ada ce ta ƙasar China, duk wani shugaba da zai je, shugaban ƙasa ba zai tashi ya je ya taro shi ba, sai dai ya tura yaransa. A kun saba ganin irin wannan a China, idan wani shugaba mai babba a ƙasa na wata ƙasar ya je China, wai shugaban ƙasar China baya taro shi? Ku ya kuke gani? Wannan maganar haka take? Me ra'ayinku? Ko dai kawai shugaban ƙasar Sani China so yake nuna Trump izzarsa da capacity nsa a duniya, shi ma yanzu ya nuna masa cewa shi ma fa ya kai gwaska? Amma ku me ra'ayinku? Sai mun ji daga gare ku a comment section. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.